والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب رب العالمين، نبينا محمد وعلى آله والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، mu a wani bigire muke akan abin da ya shafi son zuciya. Son zuciya, ikhwatal Islam, shine ya dabalmala dukkan lamura, shine aka san abin da Allah ya aiko manzanni da shi. Duk abin da manzanni suka zo da shi, son zuciya ne ya sa waɗanda suka ƙi manzannin suka ƙi abin. Kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, ma la tahwa, abin da zukatanku ba sa so, istakbartum ay istankartum wa abaitum, sai kuka girman kai kuka ƙi. Kaga akwai matsala kenan. San zuciya shine asalin ƙaryata manzanni. Allah ya rufa mana asiri. Yan uwa, san zuciya abin neman tsari ne da shi, kuma abin yana nan yana yaɗo. Cikin wani hadisi da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, zamani zai zo san zuciya zai yaɗu, babu wani mifsal min mafasilil insani wa illa dakhala, babu wata gaba daga cikin gaɓoɓin ɗan adam sai san zuciya ya shiga ciki. Allah ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani akan zuwa san zuciya a cikin Alkur'ani mai girma, ayoyi da yawa wanda ba za su yi a ƙirga ba. Amma ita asalin kalmar shine karkatar rai zuwa ga abin da take ganin ya mata. Shi yasa Bahaushe kai tsaye ce kawai san rai, ko ya ce san rai, abin da ranka yake so. Ranka zai iya son wani abu, abin da kuma Allah baya so. Gashi kana son abin, amma kuma Allah baya son wannan abin. To ya za ka kenan? Wanne za ka zaɓa? An ci ma mutunci, ‘yar uwarka, ɗan uwanka na kusa, na zumunci, ya ɓata ma rai. Allah baya so ka yanke zumunci, kai kuma kana so ka rama, jikinka yana rawa, so kake kai revenge. To a nan ka ganin sai a zaɓa kenan, wanne za ka ɗauka? Rama abin da aka yi maka ka samu hutun zuciya a tunaninka, ko abin da Allah ya ce kada ka yi din saboda wancan zumuncin kada a yanke shi? Kaga nan zaka gani yaƙi ne guda biyu kenan. Nan Allah ya ce kada a yi, nan kuma zuciyarka tana kiran ka ka yi. To haka rayuwarmu gaba ɗaya tsakanin wannan jarabawar take, tsakanin umarnin Allah da kuma son zuciya. Shi yasa a lokacin da Allah madaukakin sarki ya shashi mana talhisi na rayuwar ɗan adam a ƙarshe, sai ya raba guda biyu. Ce fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, wanda ya ɗagawa, ya girman kai, ya ƙi karɓan umarnin Allah, ya ƙi bin da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma ya zaɓi jin daɗin duniya, abin da ya kwanta a ransa kawai shi zai yi, babu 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 linzami. Shine isarul hayat duniya, san abin da jin daɗin duniya, ko da ya saba musulunci, ya saba shari'a, za ka yi. Allah ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma wa amma man khafa maqama rabbih, wanda ji tsoron tsayuwa gaban Ubangiji, ya tuna akwai ranar lahira, akwai ranar kin dillanci, wa nahan nafsa anil hawa, ya tankwara ransa. Kaga dole sai yayi wani aiki mai zafi ba. Kana so amma ka ce ba kyau, ba zan ba. To wannan shine Allah ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, makomar ita ce aljanna in an yi haka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ja masa kunne ba dan wai zai yi ba. Yace thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la yu'minun. Mun sanya maka akan wata shari'a, wata hanya na umarni, hanya ce ta musulunci, fattabi'ha, ka bi wannan hanyar, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi hanyoyin da waɗanda ba su sani ba, jahilai ne, kada ka bi su. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ard. Ayoyin ahwa da yawa. Shi yasa ba turjumanul Qur'an Abdullahi ibn Abbas yake cewa wannan kalma in ta zo a Qur'ani zaka ga zargin ta ake, duk da cewa a wajen Larabawa su a asali matsayinta ɗaya da soyayya, abin da kake so a zuciyar su, a zuciyarka soyayyarsa ta shine alhawa.
Kalmar alhubbu kenan ko? To amma daga baya musulunci sai ya istikhdamin ta alqur'ani, sai ya ɗauko ta daga haqa'iq lughawiyya zuwa haqa'iq shar'iyya. Ma'ana ma'anarta na larabci sai aka ƙara masa wata ma'ana, shine ma'ana ta shari'a. Alqur'ani gaba ɗaya duk inda ya kawo hawa, to ma'ana son zuciya wanda ba a so. Zan iya son zuciya wani abu da nake so yayi daidai da musulunci, ina son ne karatun alqur'ani, kaga wannan ba matsala. Shi ne ake ce hobby ko kawai buƙata ta na dinga kaza. To wannan abin da kake sai ka duba kiyasin sa yayi daidai da karantarwar Qur'ani ko kuwa ya saba. Idan yayi daidai shi kenan ka dora. Wannan a luganci kenan, amma a larabci da an ce alhawa yanzu ko a cikin alqur'ani ko a hadisi, kai tsaye ya koma mummuna. Shi mai kan sai a amfani da wani abu daban, ko a kira shi alhubbu ko a kira su almailu ko wani abu ne daban. Amma da ka ce alhawa mu yanzu a Qur'ani ko a hadisi, sai mu ce mummunan ne, san zuciya mara kyau wanda ya saba wa abin da Allah ya ce. To dukkan mu muna cike da wannan abin, yan uwa. Abubuwa da yawa muna yi based on san zuciyarmu ne. Kuma inda matsalar take, ka manta cewa Allah madaukakin sarki ya halitta ka dan ka zama khalifa, dan ya baka umarni ka yi, dan ya hana ka ka hannu. Da ka manta wannan ka'idar, sai zama to duk abin da ake so a gidanka, ko matarka take so, ko ƴaƴanka suke so, ko kai kake so, ba ka sa shi a mizanin musulunci. Kawai buƙatar ka ayi abin saboda wannan me zai daɗi, kana son sa. To su magabata ba haka ba ne. Shi yasa daga cikin magabata wani Sahal cikin tabi'ai yake cewa in ka samu nesantar hawa, to ka samu miftahul janna. Duk mutumin da ya bar son zuciyarsa, to ya fara riƙe ɗan makulli na farko na aljanna. Amma idan baka da wannan fa, kaga kana da matsala kenan. Imamu Sha'abi da Imamu Shatibi da ya zo daga bayansa suka ce hawa ɗin nan ba komai mun sa aka kira ta hawa ba sai dan tana gangarar da mutum, saboda kalmomin ne akwai alaka. Min alhawiya, mutumin da zai fada rami ya gangara, kamar a je kan dutse a gangaro da kai ƙasa. Shi ma a larabci ana kiransa ne hawa, ma'ana hawiya ce wannan a rami, zurfin rami. To sai suka fassara alaƙar kalmomin guda biyu. An kira sahibu hawa bi sahibi hawa li'annaha tahwi bihi ila an-nar, saboda da ka bi son zuciya, ina za ta jefa ka? Za ta wurgi da kai, ta gangara da kai cikin wuta ne. Allah ya rufa mana asiri. Da haka kalmomin hawa, 'yan uwa, suna da yawa, amma za mu dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi bayani akan menene alhawa din. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku imaninsa baya cika har sai ya zama duk abin da zai so yana daidai da umarnina da hanina, yana daidai da abin da Alƙur'ani ya ce, ko kuma yana daidai da abin da Alƙur'ani ya hana. Ma'ana duk tasarrufat ɗinsa zai zama wufqan lil kitabi was sunna. Duk motsin da zaka yi kana kiyaye abin da Allah ya ce ne ko abin da manzon Allah ya ce. Wannan kuma a gaba ɗaya rayuwarka, saboda mu a musulunci ba mu da addini a masallaci, amma a ofis da gida a ce ba addini ba ne. Wannan ilmaniyanci kenan. Ilmaniyun su suka ce da wai za a malillahi lillahi wa za a mali Kaisar li Kaisar. Wannan kuskure ne. Mu musulunci addini ne, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da rayuwar da mutuwar da ofis da gona da ko'ina dan Allah kake yi. Idan kana kasuwanci kana so ka ci riba, ga wata harka ta zo mai yawan gaske, mai roman gaske, za a samu miliyoyi. Shin zan shiga wannan harkar kai tsaye tunda dai magana ce ta miliyan, na tabbatar za a samu? A'a, to ni fa bawan Allah ne. Allah ya aiko ni dan na bauta masa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To yanzu me alaƙar wannan kasuwancin da zan samu kuɗi da abin da Ubangiji na ya ce? Eh, akwai riba, akwai gishu, akwai gara, akwai kaza, sai ka ce to ba zan ba. Duk kenan. Ba kawai rashin wayo ba ne, ba rashin sanin duniyar ba ne, a tsoron Allah shine wa nahan nafsa anil hawa. A wannan babin sai ka ji tsoron Allah, gashi dai ka san in ka buga yanzu nan zaka samu, amma tsoron Allah sai ya hana ka. A nan ka bi san me? Ka bi abin da Allah ya ce, ka bar son zuciya. Amma idan kai baka da mizani, kamar da suke cewa sahibu hawa bai da mizani, shi kamar doki ne. Ka san doki idan ka hau rufe idan sai yake, in ka Ka faɗa rami ma da shi, shi ba ruwansa. To sai zama wa yake jan doki kuma? Shedan. Sai kai mai hawa, kai ne doki, shedan kuma ya hau kanka, baka da linzami. Kaga in yin zabura ya gabar da kai inda rami, sai dai ka je ka a cikin rami. To haka shi sahibu hawa yake, ba ruwansa da abin da awaƙi, ba ruwansa da awaƙi. Abin da yake buƙata, me zan samu a gaba? To daga nan sai ya halaka. Kuma a hanyar da zai yi wannan, zai take ƙaramin yaro, zai take babba, zai kashe, zai duk abin da za a yi. In ma mahaifiyarsa zai kashe, sai ya kashe, saboda shi dai buƙatar sa ne sai an je point inda yake so. To yawanci idan muna rayuwa irin wannan, mun zama to kamar dabbobi kenan. Dabbar ma sharru dawabi, dabba da idan an hauta rufe ido take, take gudu, bata san ina za ta taka ba. Ma'ana bata san rayuwarta ma ba komai ba ne akan bukatarta, rayuwarta ba komai ba ne. Allah ya rufa mana asiri. Ayoyi da dama yadda muka faɗa, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa abubuwa guda uku suna halakarwa. Shine tsananin ruwa da rashin sadaukar da kai. Kalmar shuhu, malamai suka ce tana da alaka da ruwar da ke cikin zuci, ba albukhul ba ne, tana da ƙari akan albukhul. Ruwar da ke cikin zuci shi ne suka ce shi ne ruwa ta sadaukarwa ko sadakarwa. Sadaukar da kanka, ana so a fita a je a ba da taimako don ɗaukaka addinin Allah, sai ka ce kai bayan da zan je yanzu, kawo kanka ne rowa, saboda ana sanyi, saboda ana kaza, saboda akwai ihtimal a mana duka, saboda kada kaza, ko ba zan bata abin hawa na ba, ko wannan kayi shuhu. Wannan shuhu din sai ya hana ka fita. Kaga shikenan, wa kaiwa? Kawo kanka. La'alla waɗanda za su je, wani zai yi shahada, wani zai dawo da lada, wani zai yi kaza, su kuma sun samu lada. Haka kuma akwai ruwa ta bayar da abin da ka mallaka na dukiya, duk sunansa shuhu. To abin da ke cikin zuciya wanda zai hana ka wannan abin sunansa ne. Yasa Allah ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. In Allah ya yaye maka irin wannan san ran, kuma yana da alaka da san rai, to shuhul muta'u musiba ne, yana halakar da mutum. Domin mutum zai zo rayu a duniya bai komai ba, shi dai ba a gan shi a wajen jihadi ba, bai ba da dukiyarsa an yi jihadin ba, in ma ya tara ko menene a banza ya tara, a haka zai mutu kuma ya tara a kansa hisabi. Kaga musiba biyu kenan. Kai a duniya baka yi amfani da ita ba, baka ba da an ɗauka kalmar Allah da ita ba, kuma kai baka yi ba, kuma ka mutu kuma ka bar wasu. Kaga hasara biyu. Kuma sai an je an tambaye ka A to Z, ya ka same ta, ya ka kashe. Sa'an nan na biyu kuma ijabu kullu imrin bi nafsihi, kowa ya dinga jin ya isa. Wannan ma wata musiba ce, ka dinga jin kai baka buƙatar wani. Ani harkar abin da ya shafi rayuwata, fasinar rayuwata, bana buƙatar malami ya ce mun, ko kai zaka nuna mun ka sa ko wani ya fi ƙarfin ba a man nasiha, ya fi ƙarfi. Ko a ‘ya'yansa suna yin abu mara kyau, wai ka je ka musu sallama ka ce wallahi a cikin ‘ya'yanka na ga kai mutum ne mai addini, muna zuwa masallaci da kai, muna kaza, amma ɗanka wane ko ‘yarka wanci abin da take ba daidai ba ne, ko matarka ko kaza. To ya fi ƙarfin kai masa wannan, sai ya ci maka mutunci, cin mutuncin da ba za ka taɓa tunanin irinsa ba. Ya manta can da aka ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. Menene tawasi? Exchange ne fa. Kai ma a maka, a maka nasiha, a maka wasici da gaskiya, kai ma kai. A ba zai karɓi gaskiya ba shi, saboda yana jin ya isa. Wani kuma ɓangare ɗaya ya iya, sai ya ga kamar ya iya komai, ya yi mastarin a ofis ɗinsa, shi oga ne, shi sa ne a ɓangarensa na ofis abin da ya gama. Saboda haka da addininka da wa kawai kai a ƙasansa kake, always kai a ƙasa kake, baka isa ka masa nasiha ba, saboda shi above nasiha ne, shi superman ne. Wannan shi ma na cikin ijabu ne, mutum ya dinga jin ya isa kuma bai isa ba. Ko malami ne ya yi wannan, matsala ce, halaka ce. Domin malamin da yake ganin ba za a masa nasiha ba, shaidani ne wannan. To ballantana kuma jahili da ya san wani ɓangaren ma na duniya, ilimin sana'a ya sani na abu na duniya, amma wai baka isa ka masa nasiha ba. Shi yanzu ya sabon nasiha, irin waɗannan ustazan ba za su mana nasiha mu ji ba. Ko kuma ya ware sai malam wani, in ma nasiha ce sai ta malam wani. Gaskiya gaskiya ce. Alhaqqu Walau min jahili, in dai gaskiya ne akan ko wajen kowaye aka faɗa ka karɓa, shine alamar cewa kai mutumin kirki ne, baka da girman kai. Abu na ƙarshe shine ya ce hawan muttaba, san rai wanda ake bi, duk abin da ranka ya riya ma kawai sai kai, nan ma baka da burki. Duk mutumin da yake son rai to ba shi da burki, ba shi da ma'ayir, ba shi da dawabit. Shi kuma ɗan musulmi ana so ya zama yana da ma'ayir da dawabit. Ka kamun harka, ni ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin ofis ne, ya yi daidai da ƙa'idoji da condition ɗin da musulunci da addini na ya samar, ya yi, sai na karɓa. Bai yi daidai ba, a je kayan ka bana su. Amma cewa zamani ne, ka sa ana yaudarar da zamani, son zuciya sai ya sa mai sai zamani ne yanzu yara, in ka ce ba za ka yi ba sai a yi ba kai. Wani kuma ce in ka ce ba za a yi ba a dinga wasu ne, a dinga wasu tunani, in ka ce ba za ka yi ba sai a kashe ka ko a kore ka. To a kashe ka ma sai me? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. In dai mutuwa ne dole za a yi sai ka mutu, to sai me? Saboda za a kashe ka, to ka bar wurin mana, sai ka saba wa Allah da an yi saban Allah da kai. San zuciya ne wallahi, san zuciya ne. Duk abin da zaka ga an ce za a saba wa Allah, kace wai dole sai ka yi, malam, to a yanzu idan ba mai ba sai a yi ƙoƙarin kau da kai ko a cutar da kai. To a cutar da kai din mana, dole sai ka yi abin da yake saban Allah? In dai akan saban Allah ne, baka ga waɗanda aka kashe su akan saban Allah, wanda aka tsaga su biyu da saya, ana gurza saya sai da suka rabe biyu, ɗaya gefen nan ɗaya gefen nan, da akan saban Allah suka ki ba za su bi akan addini. Kai ba za ka iya kwatantawa ba, sai a halatta maka halal haram. Matsalar da ake samu kenan, fatawoyi ka dinga ji mutane suna cikin haram, da su ake cin haram, ake cutar al'umma haram, kuma al'umma ba za ta gyaru ba sai da gyarawa. Amma suna nan sun makale, sun zamanto yan abiyari ma a sha kiɗa, kuma an tashi wuta da manyan nasu da su, su ne yan kanzagin su. Kai baka ci da yawa ba, da ma za ka ci da yawa da na sauƙi, shi ma ba sauƙi. Kama baka ci da yawa ba kuma ka ɗaure musu gindi ana yi, la'alla ku ne ma masu zuwa ku karɓo. Allah ya rufa asiri. Yan uwa, a huɗuba akan bin son zuciya na da yawa. Son zuciya idan ta shiga dukkan wani lamari lalata shi take. Idan malami ne duk girmansa ya zama to mai bin son zuciya, to ɗayan biyu ne: za ta rage masa daraja daga matsayin yadda ake ganin sa mai girma ya faɗi ƙasa warwas. Abu na biyu kuma, abin da Allah ya bashi na ɗaukaka a cikin jama'a zai rasa wannan abin, kuma duk abin da yake so ya yi ba zai yi ba. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa idan an samu malami mai son zuciya, to sai ya zama mafza'i ahlul bid'ah. Kuma wallahi yanzu zaka ga haka ne. An ce mafza shine mafaka. Yan bid'a suka samu wani babban malami alam, wala Allah yana da irin title ɗin nan na zamani, professor ne shi ko sheikh ne ko wani allama ne, amma kuma yana irin bid'ar su, to kowa sai ya dinga fakewa, ai wane ya ce, ai professor wane ko sheikh wane, mu yan tare da shi ne. Kaga idan malami ne ya zama musiba kenan. Kuma idan malami ne yu'awwil, shi malami saboda ya san gaskiya tawili yake yi. Yace idan rashin gaskiya ya samu jahili kuma, to shi kuma jahili abin da yake inkar yake yi, saboda shi bai san hanyoyin da zai tawili, ya duba nassin, ya ce to nassin nan za mu iya juya masa fuska ta kaza a larabci ko a ka'idoji da ake bi na fassara nassi. Shi bai san wannan ba. Kawai yanzu matsalar nassin ya zo ya hana shi yin bid'arsa, me za a yi? Kawai a rushe shi kenan, wannan nassin bai tabbata ba. Ta wani ana magana ya jawo hadisi, an ce hadisin da'ifi ne, sai ya jawo aya, ya ce ko ita ma da'ifi ya ce. Ka ce ba da'ifi ya bace, amma baka fahimce ta ba, ba haka aka fassara ba. Wa ya fassara da wannan fassara? Babu. Idan son zuciya ya sa shugaba sai ya yi, sai ya yi. Misalin wannan na malami shine walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Allah ya ce shi ilimi Allah daga mutane yake da shi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Da kayi ilimi to ka samu ɗaukaka duniya da lahira, ɗaukakan da ba ta sauka. Wannan ka'idar kenan. To shi wannan Allah ya bashi ilimin, alladhi atainahu ayatina. Allah ya ce law shi'na la rafa'nahu biha, da yayi aiki da ilimin sai mu daga shi duniya da lahira. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu, amma ya noke, ya bi son zuciya, ya ƙi ya bi abin da ilimin ya nuna masa.
Tafsirin wannan aya akwai madah lil ilm, cewa shi ilimi haske ne, yana shiryar da mutum kenan. Domin da ya bi, da bai noke din ba, da lam yakhruj ila al-ardi, ya bi abin da ilimin ya nuna masa, da shi kenan sai me? Sai ya miƙe. Dama inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Shi automatic hanyar shirya ce shi. Kawai matsalarsa shi ya rufe hanyar da kansa, ya ce ba zai je ba. Allah ya ce sai ce wattaba'a hawahu, ya bi son zuciya. Kaga malamin ya bi son zuciya akwai matsala. In shugaba ne sai ya zalunci. Wala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Kada ku bi son zuciya, domin in kuka bi son zuciya la ta'dilu, ba za ku yi adalci ba. Ai Allah ta'dilu kenan. Mutane su kiyaye wannan. Duk shugaban da ya bi son zuciya za ka ga abin da yake damu mai yanzu kenan. Son zuciya ke kawo zalunci. Wannan kuma an ga dama tafsiri ne ta kowane ɓangare za ka jefa shi tsakaninsa da shugabanninmu. Duk abin da ake da corruption da wane ne, wallahi son zuciya ne. Idan talaka ne da mai kuɗi fa, su kuma bautar da su yake. Son zuciya sai su kame da su bayi. Ba abin da za su sai abin da zuciyarsu ta ci. Yasa Allah ya buga misali jumlatan ya ce, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Zaka ban labari mutumin da ya ɗauki ubangijinsa mai bashi umarni ko mai hana shi shine son zuciyarsa? Ba zai yi ba sai abin da zuciyar ta ce, ba zai hana ba sai abin da zuciyar ta ce. Amma Allah ya hana, annabi ya hana, bai sani ba, ko ya sani ma ba zai yi ba. Yasa Allah ya ce wa khatama ala sam'ihi, saboda as-sam'u shine wundan farko kafin ya je alqalb. A can Allah ya fara da me? Da zuciya, nan kuma sai ya fara da ji. Khatama ala sam'ihi wa qalbihi, ma'ana qabla alqalb. As-sam'u din ma ba zai ji ba duk wa'azin da zaka masa wannan, saboda alhawa, alhawa yu'mi. Shi san zuciya yana makantar da mai shi ta, baya tunanin aya ko hadisi, baya tunanin wa'azi. Shi yasa Allah ya ce aka rufe kunnan, ballantana zancen ya sauka zuci, ballantana zuciyar ta tattauna ta gane cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Shi yasa ƴan uwa, son zuciya na sa ka yi abin da sai daga baya za ka yi nadama. Yanzu abubuwan da muke fama da su a irin wannan ƙasar tamu, in muka auna su a wannan babin da masu kuɗinmu da talakawanmu, duk son zuciya ne. Kullum zan buga misali da abin da ya faru wancan satin. Mutumin da ya kashe wannan yarinyar ɗalibarsa, babu abin da ya fara sashi akan wani abu sai me? Son zuciya. Yanzu zuciyarsa ta ɗarsa masa idan ya riƙe ta zai samu miliyan 6. Son zuciya, ka ga karan farko kenan ko? Tunanin zai samu miliyan 6 kuma bai yi niyyar kashe ta ba, wallahi bai yi niyyar kashe ta ba a farko. Kuma da za ka tambaye har ga Allah, tsakani da Allah, a karan farko ajandar ka kashe ta ne? A'a. To amma matsala hawa ɗin kenan. Son zuciya baka san inda zai ɓullar da kai ba. Sai ya waye gari ya shiga halin kakani kai. Ya je ya yi wa mahaifinta jaji, yana kuka na hawaye irin na munafurci akan ta ɓata. Yarinya kuma ta san tana gidan wa uncle ɗinta. Yanzu idan ya fito da ita, ta je ta ce uncle ne ya riƙe ta, yaya? Bayan ya je ya yi jaji, ba ko musiba ba? Zai tashi a Kano ko? Ko za a kore shi? To shi kuma gani yake da a kore shi ko a kashe shi ko ya bar garin, menene hanya mafi sauƙi? Kaga hawa kenan. Sai ta ƙara yin gaba, sai ta jefa shi. To mafi kyau ka murƙushe ta a daina jin labarin ta. Ba haka ba, shi da kansa yake cewa lokacin da ya bata wannan abin ɓeran da ta sha tana murƙususu za ta mutu, kuka yake. Kaga hawa ko? Musibar san kuɗi ta ja masa ya dinga abu hawa, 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 har sai da ya kai abin da wadda kai mai hankali ma, to me ya kai a daddatsa ta? Hawa. Kaga a karan farko son duniya ne dinga jan sai, to haka duk wani son zuciya yake. Wallahi akan son zuciyar nan wai ba shi kaɗai ba, duk mutumin da ya biya son zuciyarsa don ya samu wani abu kuma ya makance sai wannan abin yake gani. Kar ka manta bayan ya kashe ta yake waya a kawo masa wannan kuɗin. Bayan ya riga ya binne ta yake waya a kawo masa miliyan 6 ne. A nan ne aka kama shi. Son zuciya musiba ce, yan uwa. In ka shiga wani kogi ne mai duhu, ba mu san inda zai kai mai yin ba. Mafi kyau ka haƙurƙurtar da zuciyarka tun a karan farko, kar a fara. To sai ka zauna lafiya, Ka kuɓuta, rayuwarka da addininka ta kuɓuta. Kuma son zuciyar nan, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa, tana da babi guda biyu na insha Allah za mu tattauna. Akwai shubuhat, akwai shahawat. Ta nan take shiga. Har yake cewa akhtar shine akan shubuhat, domin ana aka samu canjin aqida, shubuhohi, nan aka samu bid'a, nan aka samu addinai, nan aka samu canjin kaza a cikin shubuhat. Shahawat kuma gashi nan shine ake wannan corruption din, shine ake duk wannan abin da yake shine second option na son zuciya. Allah ya rufa mana asiri. Insha Allah za mu dora akan wannan babi, domin wani abu ne da ya kamata dole mu dinga wa'azi akai, saboda mutane yanzu suna buƙatar tarbiyya akhlaqiyya. Kullum ina maimaitawa, tarbiyya akhlaqiyya yanzu ta fi dukkan wata tarbiyya buƙatar mu, saboda wallahi wanda yake raye shekara 50 baya, dan shekara 50 baya tunanin za a samu Bahaushe ko kuwa da ya tashi a garin Hausawa, ya karatu secondary, primary da komai irin wannan, yake da addini irin wannan, wai wani circumstances da yanayi zai iya sawa zuciyarsa ta bushe wannan abu. Sai ka tunanin baka tunanin za a samu wani haka. Domin ni lokacin da aka yi abin ina musu, ina cewa ba musulmi ba ne. Wani zai ce ya ɗan Kano ne, ga ɗan ajin zama yana nuna mates ɗinsa, ga secondary school, ga shi kaza, ga shi a nan yayi komai. Sunan zama Abdul Malik ne ko Abdul Majid. So Allah ya rufa mana asiri. Ashe in muka kiyaye, in muka bar kanmu haka, nan gaba za mu sami irinsa da yawa. To haka malamai wajibi ne a kansu, musamman masu wa'azi a gidajen rediyo da sauransu, a dinga jawo mutane su rage son duniya, su rage son zuciya, don mu dawo mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya rufa mana asiri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka.